Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ikram kashi na biyu. Ta ɗago ta kalle shi. Akwatunan da ya shigo da su jiya su ya buɗe ya ɗau kayansa, yana ɗagowa suka haɗa ido, nan ta ga idonsa yayi masifar yin ja. Alamun ɓacin rai, nan take ta ji tausayinsa duk da ita ma na ran nata a ɓace yake. Ya shige ɗaya ɗakin zai sa kaya, ita kuma ta sa hijabi ta tada sallah. Bayan ta idar ta shiga zaga gidan har ta kai kicin, motsi ta ji a bayanta. Ya ce, "Zan je makaranta, 12 zan dawo." Ta ce, "Tom." Ya ce, "An jima wani almajiri zai kawo kayan abinci." Nan ma ta ce, "Tom." Yana fita ta ɗan yi abin da za ta yi, ta ga ya shayi a flask ta ɗan sha har da biredi, ta zauna tana tunanin duniyarta. Can ta ji an banko ƙofar, wata budurwa ta gani wacce za ta ɗan girme ta. Ta shigo tana kallon gurin sama da ƙasa da yara a bayanta. Sai ta gama ƙarewa gidan kallo da Ikram sannan ta zauna ta ce, "Sannu fa, na san baki san mu ba, ƴan uwansa ne, kakar mu ɗaya, kuma da ni yake so, saboda tsiyarsa da talauci yasa ya kasa haɗa lefe, shine abin ya lalace. Sai dai abin da nake so ki gane, har yanzu ni ce matar so a gurinsa, ki sa a ranki ina nan tafe, kuma in na zo dole ki fita." Ikram bata sake bi ta kanta ba, suka gama iskancin su, yaran na dariyar shakiyanci. Da ta ga abin ba mai karewa ba ne, ta ce, "Ku tashi ku fita ku bar min gida." Don babu abin da ta tsana irin raini, domin ita bata da hayaniya. Shewa Murja ta ce, "Ko shi wanda ya ajiye ki bai isa ya kore ni ba wallahi, balle 'yar sadaka irin ki." Ce Ikram ta hau tsuma, ta fita ta wawuro wani katako ta ce, "Ko ki fita ko na miki dukan tsiya." Budurwar nan ta kuma tasowa ta sheƙe da dariya tana nuna Ikram tana cewa, "Da uwarki sai dai ta haifi wata, na rantse." Ran Ikram ya ƙara ɓaci sosai, ai kuwa ta maka mata wannan katakon a bayanta. Nan da nan ta gantsaye ta kuma tasowa kan Ikram ta kai mata wani dukan. Ai kuwa yara suka tafi kiran mutane. Ikram ta kuma dagewa tana zana budurwar nan da katako. Ba shiri budurwa ta kwasa a guje tana cewa, "Wallahi sai na zo na rama, kuma sai na illata ki." Ta fita, Ikram ta sa sakata tana nishi. Ita kanta ta san zuciyarta ba ta iya control ɗin kanta in ta shiga fushi, shi yasa bata fiye shiga sabgar mutane ba. Ta koma ta zauna suka fara bugu kamar hauka. Maganar Gwaggo ce ta jiyo tana cewa, "Tsinanniya, fito ki buɗe, don yau ko uban mijinki ne zai dawo duniya ba zan ƙyale ki ba. Don ubanki jakar ki ce zaki dake ta, ko shi Alin ne ya ce ki mata haka don ta ƙi matsiyaci irin sa?" Dan suka dinga zaginta, ita dai komawa ɗaki ta yi kwanciyarta. Aka suka zauna har sai da Haidar ya dawo daga makaranta. Ya gan suka fara zagin sa suna faɗan ƙarya da gaskiya wai ta kusa kashe Murja yau. Shi kansa ya san Murja ta fi ƙarfin Ikram, ya dinga ba su haƙuri suka ƙi. Gwaggo ta ce, "Ka ce ta buɗe ƙofar nan." Ya ce, "To Gwaggo." Ya buɗe baki ya kira Ikram, tana jin muryarsa ta taso ta tsaya, ya kuma cewa, "Ki zo ki buɗe." "Gani nan," ta faɗa. Aiko tana buɗewa suka yo kanta, ya saurin ƙwace ta ya riƙe ta ya ce, "Gwaggo, na ba ku haƙuri kun ƙi ko? Ko wajen hukuma aka je ku ne marasa gaskiya, domin su suka zo suka same ta har gidanta. Don haka wallahi ba mai taɓa min mata." Nan ya kasa ya tsare ya ce, "Kuma zan faɗa wa Baba Ibrahim kar wanda ya ƙara zuwa min gida, kun ji ko?" A fusace ya dinga korarsu suna ƙi har sai da ya fara tafkar wasu a cikin su, sannan suka kama gaban su suna cin alwashi akan Ikram. Sai da suka tafi ya juyo ya kalle ta ya ce, "Mu je ciki ko?" Ta biyo shi suka zauna a falo, ya fara tambayar ta abin da ya faru. Ba abin da ta ɓoye masa, ya jinjina kai sosai ya ce a ransa dole ya jawo Murja kunne. Ya kalle ta ya ce, "To kuma shine zaki dake ta?" Ta ce, "Katako ne na ɗauka ba don na kwaɗa mata ba, amma na ga sai na haɗa da duka za su tafi." Ya girgiza kai ya ce, "Katako Ikram, ba kya tsoron wani abin ya same ta? To daga yanzu ba ruwanki da su Ikram, ba na son abin da zai ɓata mana rai da ni da ke. Don burinsu kullum su hana zaman lafiya, don Allah kar ki ƙara biye musu." Ta ce, "Tom, insha Allah." Ya ce, "An kawo kayan abincin?" Girgiza kai ta yi kafin ta ce a'a. Ya ce, "Okay." Tashi ya fita can ya gano yaron da ya bawa kayan abincin ya ce, "Me yasa baka kai ba?" Yaron ya ce, "Hana ni shiga suka yi." "To kawo kayan." Ya bashi ya shiga da shi, Ikram na zaune inda ya barta. Kallon ta ya ji wani irin santa ya shige shi ta farar ɗaya. Tabbas ta cancanta a sota domin kyau iya kyau ta mallaka, duk da fuskar ta a ɗaure take. Kuma a ɗaure ya saba ganin ta, ya san hali ma ba za a rasa ta da mai kyau ba. Ɗagowa ta yi ta gan shi ta taɓa baki ta ce, "Lafiya ka tsaya a nan?" "Ba komai, kayan abincin na kawo, na kai kicin?" Yayi maganar yana inda inda. Ta ce, "I." Zama ta yi tunanin rayuwar da za ta fara sabuwa a cikin gidan nan. Zuciyarta ta ce tabbas akwai ƙalubale, ga dangin mijin da alama ma ba son ɗan uwansu suke ba balle ita. Ga mahaifinta Da za ta taho a faɗan da ya yi mata, ya ce ya gama da babinta. Kar ta yi tunanin dawowa gida idan ta ja abin da mijinta zai ce ya sake ta, to sai dai ta nemi wani gidan uban ba shi ba. Ya ce zai mata gara, amma ya kashe kuɗi, ga kuɗin makaranta zai biya na yara, ta yi haƙuri da abin da ta samu. Hawaye ne suka fara bin kuncinta, tabbas iyayenta ba su yi mata adalci ba. Fitowa ya ganta tana hawaye, tsayawa yana kallon ta. A lokacin shi gani ya ma in tana kukan ta fi kyau. Ya tsinci kansa da kallonta yana murmushi. Tana ɗagowa ya saurin basarwa ya ce, "Me ya faru na ganki kina kuka?" "Ba komai," ta faɗa a taƙaice, ta tashi ta tafi ta yi sallah azahar. Kwanciya ta yi ta ma manta inda take, sai gashi ya zo yana kallon ta ya ce, "Ba za ki ɗan samar mana abin da za mu ci ba? Na ga rana ta yi." Ta yi masa banza ta juya baya, ya kuma maimaita mata, sai ta juyo ta ce, "Ni ban iya girki ba." Shiru ya yana juya maganar a ransa, sannan ya bar ɗakin. Dole da kansa ya shiga kicin ya dafa shinkafa fara ya soya mai. Ya dawo ya kunna kallo ya bar mata a kula don ya fahimci bata wuce ba ne har yanzu. Ikram duk a tunaninta ƙannen mamanta da ƙannenta za su zo yau, amma shiru har yamma. Bata fito ba sai ƙarfe 5, tana fitowa lokacin ya fita. Ta ga filas ta buɗe ta ga shinkafa da mai har ya fara daskarewa, ta yi gaba. Haka suka ci gaba da sabuwar rayuwa daga ita har shi, ba mai shiga sabgar kowa. Tunda ya fahimci tana cikin fushi sai mata uzuri. Wasa wasa Ikram fafur ta ƙi girki, har gashi yau kwananta 3 a gidan, kullum da safe zai dafa tea ya ajiye mata bayan ya ciro musu ruwa shi da Goggo. Sannan ya fita exam, kuma kullum sai Goggo ta shigo ta yi masa masifa da ƙare ma iyayensa zagi. In ya dawo kuma ya dafa na rana, duk da ita bata fiye ci ba, sai ta ji yunwa za ta kashe ta, ba kunya ta buɗe ta ci abin da ya dafa. Abin sai ya fara damunsa sosai a zuciyarsa. A da da yake tunanin aure hutu ne, ashe ba haka ba ne, nauyi ne. Yau ya gama exam, zaman gidan ya ƙara ishar shi. So yake ya koma ya buɗe shagonsa zuwa gobe ko jibi, amma bai san in ya fita ko za ta iya dafa musu wani abin da za su ci ba. Babu abin da ta iya sai shara da mopping, shi kaɗai take, don ya lura ba ta son zama a ƙazanta, wataƙila shi ma da haka za ta ce bata iya ba. Tashi ya ɗora abincin rana, yau taliya ya niyyar yi, ya fita ya siyo kifi, ita ma dai da manjan za a ci ta, don shi bai iya wata miya ba. Gwaggo ce ta shigo ta ce masa, "Fito Ali ka ban kuɗi zan ba wa Murjani anko." Ya fito yana cewa, "Ni zan bata kuɗin anko akan wane dalilin?" "A dalilin ƙanwarka ce, ‘yar wan mahaifinka, kuma dole ka bayar." Ta yi maganar kamar ta dake shi, ya ce, "Ni Gwaggo ba ni da kuɗi, na yi hidima da yawa, ta kaina nake. In ba a taimake ni ba, ai ba za a durƙusar da ni ba. Makarantar nan duk ta ƙarar da ni, don haka wallahi sai dai ku je wani wajen." Bai ƙarasa ba ta katse shi da cewa, "Dakata malam, ni za ka yi wa ɗiban albarka? Wato ka auro ƙanƙamo za ta hana ka alkhairi ko?" "Haba Gwaggo, me yasa kike haka ne? Ni kawai na faɗa miki ba ni da kuɗin da zan bata, kawai ku je." Nan ta dinga surfa masa zagi ta uwa ta uba, zagi na cin mutunci, sannan ta faki idonsa ta zari 2,000 a aljihunsa suka fita. Ikram ta ji komai, ta ga komai, ta ga idonsa yau ma ya yi ja sosai, ransa ya ɓaci. Duk duniya baya son a taɓa mutuncin iyayensa, musamman mahaifinsa, domin shi kaɗai ya sani, bai san mahaifiyarsa ba. Falo ya shiga ya zauna a kujera ya rabka tagumi. Fitowa ta yi jin kamar abu na kamawa a kicin. Tana shiga kuwa da taliyar da ya ɗora ce ruwan yake zubowa yana ƙona kan gas ɗin. Ta yi sauri ta sauke ta gyara gurin. Kayan miyan da ya siyo baya amfani da su ta duba, sun fara lalacewa wasu ma, ta jajjaga ta yi miya. Yadda ta bar shi haka ta fito ta kuma ganin sa a inda ta bar shi, still dai yana tagumi nan fuskarsa babu annuri. Haka ta gama ta ɗauko abincin ta kawo mai gabansa har da ruwa da duk abin da ya kamata. Kifin ma ta ɗauko ta cire ƙayar ta sa a plate, dan ma bata kula da shi ba da a miyar za ta sa. Sai da ta gama girkin sannan ta lura da shi. Dan bubbuga gefen kujerar ta ta ce, "Abincin fa ya gama." Firgigit ya dawo daga tunaninsa yana kallon ta kafin ya duba ya kalli yadda ta jera masa abincin, ya ɗago ya kalle ta. Kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta wanda ko ƙunshi babu, kamar ba amarya ba, sai dai sun yi fari tas gwanin sha'awa. Duk da baya cikin yanayi mai daɗi, ya kai hannunsa ya buɗe kular abincin. Taliyar ce dai da ya buɗe ɗayan sai ya ga miya, har kawai murmushi ya kubce masa, ko ba komai yau ta yi abin kirki. Don har ga Allah dole yake cin fara da mai ɗin nan. Ya buɗe plate ya ga kifin, sai mamaki, yana so ya tambaye ta me yasa bata sa a miyar ba. Wata zuciyar ta ce, "Ɓallo wa kanka ruwa." Ya danna tambayarsa a ransa. Kula da hakan yasa ta ce, "Ban san da shi ba ne, shi yasa ban sa a miyar ba." Ya ce, "Na gode," yana murmushi. Sakkowa da nufin ya zuba abincin. Ga mamakinsa har ta buɗe za ta fara zuba masa. Kusan suman zaune bai taɓa tunanin za ta sauko da wuri haka ba.
Ko ma ya ce gaba ɗaya. Zuba mata ido yayi ta gama ta bashi, ta kawo ruwa ta ajiye masa, sannan ta ɗiba ita ma ta tashi za ta shiga ɗaki. Ya ce, "Kifin fa?" Ta ce, "Aka ci kawai." Yayi murmushi ya miƙe ya zuba mata a gefe ya ce, "Ki zauna mana ki ci a nan." Ɗaga kanta ta yi ta ce, "Tom." Ta matsa can gefe ta fara ci. Haka har tsawon lokaci sannan suka gama ta wanke kwanukan zai fita sallar azahar. Har zai ja ƙofa ta ce, "Daman kayan miyar na ga sun lalace, babu yawa, masu kyau ɗin ba za su isa na dare ba, ko kuma a yi shinkafa da wake." Murmushi yana jin sa a sabon ango ya ce, "Duk yadda kika ce sai a yi, zan shigo da wasu, in ya so ki yi abin da ya dace kawai." Ta ce, "Tom." Duk maganar nan kanta a ƙasa take yin ta. Ya fita yana tunanin me ya canza ta haka. Ita kuma ta dawo ciki ta zauna. Har ga Allah tausayinsa ne ya fara kama ta. Duk da tana jin ba za ta iya zama da shi ba, amma abin da tsohuwar nan take masa har ranta take jin zafi. Bayan mintuna da fitarsa, kamar jiransa suke ya fita, su Murja suka shigo, Goggo na biyo su tana cewa, "Ku ci mata uwa don ubanta." Murja ce da wasu 'yan mata uku, ita ta huɗu, suka fara dukan Ikram ta ko'ina. Mutane suka fara zuwa da niyyar ƙwatar ta, abin ya ci tura. Mun sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Dole wata mata ta saka aka kira Haidar, yana can zai tafi kamfani karɓo wasu abubuwa. Hankalinsa a tashe ya tattafke su, sannan ya ɗauke ta ya fita da ita asibiti domin sun raunata ta, aka ɗan yi mata treatment. Daga nan bai zarce ko ina ba sai gidan Baba Ibrahim. Ya faɗa masa komai, ransa ya ɓaci, ya tashi da kansa ya je gurin Gwaggo. Ya same su ya musu faɗa ya ce, "Gwaggo, wannan abin da suka yi bai dace ba, kuma idan har wani abin ya sami ‘yarsu ɗaure ku za su yi, kar ku ga sun bashi aurenta a banza. Don kuka cutar da ita sai inda ƙarfin su ya ƙare." Da haka ya kashe musu jiki domin daman shi kaɗai ne yake iya faɗa mata gaskiya. Komai ɗacinta kuwa, dan shi daman duniya ba damunsa ta yi ba, in dai harkar wulaƙanci ne ko raini da son abin duniya ba sa sa shi a ciki. Haka ya dawo da ita duk jikinta ya yi tsami, ya ɗora mata ruwan zafi ta yi wanka, ta samu ta ɗan sha fura da ya siyo a hanya, ta sha magani ta kwanta. Haka Haidar ya dinga kula da Ikram a haka har ta fara sabawa da shi, domin duk wani abu baya ƙyashin yi mata shi in dai za ta ji daɗi, musamman yana ganin a dalilinsa ta sha duka. Har jiki yayi sauƙi, alhamdulillah, ta dawo normal, ta ɗan fara aikin gida, tana gyara gidansu tsaf, ta yi musu girki. Kamar kullum yau ma sun tashi sun gyara komai ya fita. Tun da ya fita bai dawo ba har magarib. Haka ne yasa ta ɗora shinkafa da wake, sai dai ta manta ba yaji. Tana idar da sallah ta ji yana ƙwanƙwasa ƙofa. Ta je ta buɗe, nan ta gan shi da kaya niƙi-niƙi, da alama wani kayan abincin ya kuma aunowa. Ta karɓo suka shige kicin, ta ce, "Sannu da zuwa." Ya ce, "Yauwa, na yi dare ko?" Murmushi kawai ta yi, ya ce, "Wani kuɗi na na karɓo shine na kuma yi mana siyayyar kayan abinci. Saboda ba na so ya yanke mana, har fulawa na siyo mana." Ta yi murmushi ta ce, "Har na dafa shinkafa da wake amma ba yaji. Da da inda yaji yake da an siyo kafin gobe mu daka ko?" Ya ce, "I, ba za a rasa inda ake sai da yaji ba. Kin ga kuwa ga kabeji da kokomba nan na siyo, sai mu haɗa ko? Ko na siyo mana kifi ko ƙwai?" Ta yi murmushi ta ce, "Duk abin da ka samu." Ya ce, "To bari na bawa yaro ya siyo yajin, sai na yi sallar isha zan shigo." Har ya juya zai fita ta ce, Daman bani da fitila, kar su ɗauke NEPA ɗin." Ya ce, "Ba waya a hannunki?" Ta ce, "I, tana gidanmu, ba su kawo min ba." "Tom, ga ƙaramar wayata sai ki ɗan haska kan na dawo." Ta ce, "Tom, a dawo lafiya." Ya fita yana cewa amin. Bayan fitarsa ta gyara komai, ta yi wa kayan abincin gurin zama. Ta yanka kabejin da kokambar ta zuba a mazubi mai kyau, sannan ta haɗa da lemon da ta gani ya siyo ta kai kan dining tana jiransa. Kana ita ma ta yi alwala ta yi sallah. Bayan ta idar, tunani ta tafi a cikin ranta. Akwai kayan da yawa da take so a kawo mata daga gidansu, amma ta ga kin sun ƙi zuwa. Tana nan zaune har ya dawo suka zauna kan dining. Ya bata yaji da baƙar leda da nama ta zuzzuba musu sannan suka fara ci. Duk da ta ƙi sakin jikinta, ya lura sai zuba yaji take, da alama tana son yaji. Suka gama ta gyara komai don ta tsani tara wanke-wanke. Ko a gida mamansu ta horar da su akan hakan. Haka suka ci gaba da rayuwarsu. Ta sauke yi masa duk wani rashin mutunci da ta ƙunsa, amma babu wata kyakkyawar magana sai dai in ya sa ta ta yi, in ya hana ta ta hannu. Hakan ya samu asali daga rashin mutuncin da gwaggwansa kullum sai ta yi ta ƙare musu zagi tas. Ita kuma hakan ya sa tausayinsa a ranta. Ta rage wulaƙancin da ta yi niyyar yi. Ita take musu girki da yake ta horu a girki, ba wanda bata iya ba. Har wata ƙiba suka yi dukkansu. Saboda babu tashin hankali a tsakaninsu sai girmama juna yanzu. Duk da ba wai kula juna suke ko ake hira ba. Sannan shi ma ya koma bakin aikinsa na jari bola. Makaranta ce dai ya gama, sai jiran sakamako. Yau satin su 2 cif. Tana zaune bayan ya fita ta ji wani bugun, a zatenta shine, tana buɗewa ta ga mamanta, da sauri ta rungume ta tana murna. Suke da ƙannenta su Abba da Al'amin da ƙannen mamanta. Suka shigo da kaya niki-niki suka gaisa, ta kawo musu ruwa da lemo. Ba.
Basu jima ba suka bata duk wani kayanta da kuɗin sadakinta da wanda Momi ta ƙara mata. Sai wanda islamiyyar su suka bata da kayan sawarta da duk wani abu da ta mallaka a gidansu, wai dadinta ne ya ce duk su haɗo mata. Da wayarta da ya siya mata wanda a baya ya ƙwace, ta yanzu ya bata a kawo mata. Har da laptop ɗinta ita kuma ƙanin Momi su ne ya siya mata lokacin da daɗin su ya siya wa Najwa. Ya ƙi siya mata, shine shi kuma ƙanin Momi ya siya mata. Momi ta kalle ta tace, "Dadin ki ya ce kar ki soma zuwa gidansa a yanzu sai kin yi watanni, dan baya buƙatar ganin ki a yanzu." Ikram ji ta duniyar na juya mata, tana jin wani jiri. Ta ce, "Ikram, da kin dage da tuni yanzu kima kina tare da Najwa. Gashi kin ƙi, ga inda kika jefa kanki. Babanku ne ma yake cika sunanki a sunayen yaransa. Ki kula sosai, ni dai abin da zan ce miki kenan, domin mahaifinki ya ɗau zafi sosai da ke. Ki riƙe mijinki, shine gatanki a yanzu. Za haka mintuna 15 ya ba mu mu koma, yana jiran mu. Don haka kar ki sake ki wulaƙanta mijinki, domin zai iya baki wanda ya fi shi muni. Ikram." Ikram kuka take sosai har suka tafi suka bar ta. A nan Haidar ya zo ya tarar da ita, ya shigo alwalar azahar. Ya ganta tana kuka, ya ce, "Me ya faru?" Kai kawai ta ce masa. "Waɗannan kayan fa," ya faɗa yana nuna mata kayan da suke zuba a gurin. "Daga gidanmu aka kawo min, ragowar kayana ne." Haidar ya ce, "Tom, ki ɗan matsar da su, in na dawo sai na taya ki gyarawa." Ta ce, "Tom." Fahimci akwai damuwa sosai akan fuskarta, amma ya san ba shi da damar da zai iya tambayar ko ya takura mata akan ta faɗa masa. Ya ce, "Akwai abinci ne?" Ta ce, "Iya, yanzu zan gama. In ka fito daga masallaci sai ka karɓa." Ya ce tana ƙoƙarin danna komai ta shige kicin. Haka kuwa aka yi, bayan ya idar ya shigo karɓa, ya tarar bata ƙarasa ba. Sai ya ce, "Bari na taya ki." Ta ce, "To," tana murmushi. Fara aikin tare suna hira jefi jefi. Sun fara sun kusa kammalawa ma sai ga Gwaggo ta shigo. Ikram tana fitowa daga kicin, shi ma yana biye da ita. Ta ƙaraso kusa da su ta buɗe baki tana tafa hannu. "Lalle Aliyu, wato tare kuke yin girkin? Halin ubanka dai duk ka kwashe shi. Bawan mace zaka zama Ali?" Nan fa ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Su dai suka tsaya suna kallon ta. Ko Ikram inda sabo ta saba da masifar matan nan. Kwanaki da ta je kashe ta kusan dukanta ta ce ba ta son gaisuwa. Ta gama masifar ta kalle shi ta ce, "Kuɗin mota zaka bani, zan je unguwa, kuma 1000 zaka bani wallahi, zuwa da dawowa." Ba tare da ya ce mata uffan ba, ya ciro 1000 ba ta yi gaba. Ta kalli Ikram ta ce, "Ke kuma jinin mayu yar sadaka, ki kiyaye. Dan ni na fi ƙarfin matsiyacin mijinki. Kuma daga yau duk abin da kuka dafa ki kai min, ko kuma zan dinga turo yaro yana ɗauka." Ikram bata ce mata komai ba ta shige ɗakin su. Nan ma zaki ta afka mata, sannan ta wuce ta banko musu ƙofa. Abincin da ta zuba masa a kula ya ɗauka ya ce, "Sai na dawo." Ta ce, "Don Allah kar ka ce sai gab da magariba za ka sake shigowa." Murmushi yayi, ko ba komai ita ma ta fara damuwa da shi. Ya ce, "Tom." Bayan fitarsa tunanin abubuwan da Momi ta faɗa mata, dole ta riƙe mijinta. Tabbas yanzu shine gatanta. Haka rayuwarsu ta zama abin burgewa idan baka san yadda suke a baɗini ba, dan sai ka zata auren so da ƙauna ne. Dan zagewa yake taya ta aiki duk da ba wata hira suke ba. Tunda ta ce a dinga kai mata abinci kullum za ana kai mata abincin, kuma kullum sai ta kushe shi. A hakan kuma fa duk yaranta suna sa matansu su dinga kawo mata abincin. Wani zubin har yawa yake mata, amma duk randa Ikram bata gama da wuri ba, to ranar bata da kwanciyar hankali, domin sai ta zo ta ƙare wa iyayensu. Ta gama wanke-wanke da shara, ta gama suna zaune ta sa kaya, tana so ta ce masa wanki ko zai ba wani yayi, domin kayan sun yi datti bata so ta yi da kanta. Amma ta kasa tambayar sa saboda ta ji yana complain bashi da kuɗi a kwanakin nan da yana waya. Ta zauna ta zuba wa kayan nan masu datti ido, da tuni ta kai wa Idi mai wanki ko ta jefa su a cikin injin wanki. Nan da nan idonta ya kawo ruwa. Kiran sunanta yake ya ji shiru. Ya ƙaraso ciki ya ganta ta zuba wa kaya ido ya ce, "Wanki ne haka suka taru?" Ta ce, "I." Ya ce, "Yau daman ba zan fita da wuri ba, bari na ɗibo ruwan a yi wankin, ni ma nawa ya ɗan taru." Ta bi shi da kallo, nufinsa su za su yi wankin ko kuwa. Ta zuba wa sarautar Allah ido. Shigowa ya ce, "Bari na samo mai ruwan daɗi." Ta ce, "Tom." Yadda ya samo ya ce, "To fito da wankin." Ta fito da su ya zauna tana kallonsa ta ce, "Wai kai za ka yi?" Ya ce, "I mana, kayan da basu kai kala 10 ko 8 ba kike mamaki? Bari ki gani kafin ki rufe ido ki buɗe na gama." Ta kubce mata wanda hakan ya ɗauki hankalinsa ya shagala yana kallon ta. Ta ce, "Me zan taya ka to?" Ya ce, "Ki zauna ki ta kallo na kawai." Murmushi tai tana cewa, "Ai ba zan iya ba." Ta zauna ta fara taya shi da ɗauraya, in ta kasa matsewa ya karɓa ya yi, suna yi suna hira. Bayan sun kammala ya ce ta ɗauko dadduma ita ma su wanke. Ta ce, "Kai wai baka gaji ba?" Ya ce, "Ai na ga ta yi datti, muna yin ta sai mu tashi ko?" Ta ce, "Tom." Wannan karin tare suka wanke daddumar, suna cikin matsewa ya ce ta riƙe gefe ya matse, sai ga Gwaggo ta shigo. Ai kuwa ta riƙe baki ta ce, "Tab, Abin naka hauka ne Ali, wato kai kafi ubanka ma, wanki kake mata? To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe da like da comment da sharing zuwa ga abokan.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade